Labiba kun ga zai kawo damuwa, samin kikin gaza ya kawo min da gishin ruwa. Sallarki Aisha, yau gani cikin damuwa. Aisha Labiba, alakara rayuwarki. Aisha Labiba. Suke na duniya, mai wanke zuciya, sanyin idaniya, mai tausaya na ce yarda ke rayuwa da ni. Baki babu ni, sannan babu magani, sanyo rashin gani, ba na ji ban gani, za a yi faɗa da ni, ki yarda sai da ni, ni ma ku sai da ke. Bakin a ciki nake, ba kya so da ni, mene na miki ne kike yin fushi da ni? In na yi wani laifi Labiba sanar da ni, ko ban cancanta ba, ban kai ma a so ni ba, kin sani fargaba, karɓe ni sahiba, dan na samu ci gaba da za a yi so da ni. Labiba zuciyata ta mutu ne ake, Aisha Labiba ni dai ban san faɗa da Aisha. Duk tsanani na nan tafa da sauƙi. Ki duba Allah to za ki samu sauƙi. Labiba kar da ki damu, lokaci ne. Wata rana zai zama ya wuce ne. Aisha Labiba kar ki manta, rayuwa ba ta fasa bacewa. Yau da mu ne, gobe wasu ne. Ki riƙe Allah kar ki duba wani ne. Wasu yi cuta gare ki bar su ne. Hakin ki ba zai sa su gano daidai ba. Shi lokaci ne bai zama dawwami ba. Aisha Labiba baki zan munafuka ba. Aisha Labiba kuma ba barauniya ba. To kar ki damu, komai yana wucewa. Ki ƙara haƙuri sannan ki ƙara nutsuwa. Da sirrikan ki zan so ki yo rufewa. Kina da hali na ƙwarai, akwai biyayya. Da an faɗi ba ta ja tana a hanya. Shin me yasa haka ne wai suke ƙiyayya?
Zauna, ka motsa na fasa ma ƙwaƙwalwa. Kawai kuskure ne.
Yanayin rayuwa ne, rashin aikin yi ne kawai ya mai da mu haka.
Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi ka haƙuri.
Ba zan muku komai ba, amma tabbas ku je ku canza sana'a.
Normal kawai ta wuce.
Kawu, don Allah ka rufa mana asiri. Idan ka kore mu a gidan nan, ba mu da inda za mu je. Ba mu da sauran gata a yanzu idan ba kai ba.
Alfarmar ɗaya da zan miki ita ce kawai zan baki masauki, amma da sharaɗin sai kin cika min sharaɗin da zan gindaya miki.
Na amince kawu, ka faɗi duk abin da kake so, ni kuma zan aikata.
Ba don jinin Abubakar ba. Idan na baki masauki, daidai da ruwan da yake gidana ban amince ki sha ba. Tsakaninki da gidan kawai ki kwana ki tashi kafin in gama nazarin da zan yi a kanku.
Sallarki Aisha, yau gani cikin damuwa. Aisha.
Annur, Don Allah ka sa bakinka a cikin wannan al'amarin.
Ki yi haƙuri Aisha, kin fi kowa sanin halin baba. Idan ya faɗi magana baya canzawa, musamman a yanzu da ransa ya ɓaci. Shawara ɗaya da zan baki a nan, ki mai da Intisar gidan babanta domin za ta fi samun kulawa a can, musamman ta ɓangaren karatunta.
Rayuwa da ni baki babu ni, sannan babu magani. Zanyo rashin gani, ba na ji ban gani, za a yi faɗa da ni, ki yarda sai da ni, ni ma ku sai da ke, bakin a ciki nake, ba kya so da ni. Mene na miki ne kike yin fushi da ni? In na yi wani laifi Labiba sanar da ni, ko ban cancanta ba, ban kai ma a so ni ba, kin sani fargaba.
Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba.
Yanzu wannan bakin halin naki sai da kyau kowa wannan yarinya? To wayan tambaye ki, wa ma ya nuna miki ina, wa ma ya faɗa muku ina nan gurin? Eh?
Sai don Allah ka taimaka mana, ko da da wajen kwana ne. Wallahi kawo ko ruwan sha baya bari mu sha a gidan shi. Don Allah ka taimaka mana Sayyid, ko ba dan ni ba, ko dan yadda take tsakanina da kai. Wallahi ni rayuwar ma ta ishe ni haka, na gaji.
Wa ya? Ai na bi miki ta halal malak. Ki jiga ta kawai ki je ki sha.
Daddy, wai me yasa ka tsani Mommy?
Ina mai gargaɗin ki, kar in sake ganin ki a kusa da ni ko a nesa. Kin ji na gaya miki ko?
Ki daina kuka Mommy. Idan na girma zan gina miki ƙatoton gida.
Kyale shi Inti. Allah bai manta da mu ba. Duniya da faɗi take.
Aisha Labiba, Aisha Labiba, ki daure, dukan jarabta ki jure, hawayen ki ki share, Rabbi shi zai hore. Sa'in rashi da samu, Rabbi yana ganin mu, shi za ya taimake mu in wasu sun hane mu. Aisha Labiba, Aisha ki duba.
Ina abincin nan ma?
Ban yi ba. Ni ba daga bacci na tashi. Kaga, idan ka fita, ka samu restaurant ka ci.
What?
Na faɗi wani abu mara kyau ne? Ko na ɓata maka rai ne? Idan ka fita, ni ma ka taho min da na, don ni bana jin yin girki.
Barka da dawowa. Tauraron da ke haskaka idaniyar ma'abocin kallon shi.
Barka dai. Yau kuma me kika dafa mana? Tun daga bakin hanya nake jin wani kanshi na tashi.
Abin da zuciyarka ta fi ƙauna.
Ai ke ce.
A ɓangaren abinci fa?
Yanzu ki gyara kalamanki.
Zai fi ka fara yin wanka, sannan ka ci abinci, abinci ma zai fi maka daɗi.
Anya kuwa zan yi wankan nan ba tare da na ci abincin nan ba kuwa?
Aisha Labiba.
Umma.
Zuciya ta fushi take da kai, Abubakar. Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba. Tana can tana cikin baƙin ciki.
Labiba.
Sai! Ka san me bakinka yake furtawa kuwa?
A'a.
Wata shashasha na ji kana ambata.
Ki haƙuri.
Kaga, sai ni ba ni kuɗin gida, zan je gidan biki.
Nawa ne kuɗin ma?
500,000.
Wallahi Hassanawu, ban da kuɗin da suka wuce 20,000 a cikin gidan nan. Ina cikin tashin hankali. Ina fuskantar barazana na kora a gurin aikina.
Me kake nufi? An kore ka a gurin aiki?
A'a, ba a kore ni ba. Amma kuɗin kamfani na aro ne miki sayayya nan da yake sani na siya. Domin ji an ce in da kuɗin nan ko kuma a haɗa da hukuma.
Wannan kuma kai ta shafa, ni dai kawai ka bani kuɗi kawai na sani.
Gaskiya ban da halin da zan iya ba da kuɗin nan a yanzu.
Wallahi baka isa ba. Ka san baka da halin kuɗin, me yasa ka amsa ka ce zaka bani? Wallahi duk inda zaka nemo sai dai ka nemo, wallahi ba zan yadda.
Ai faɗa da ni, ki yarda sai da ni, ni ma ku sai da ke, bakin a ciki nake, ba kya so da ni.
Kawo, ina kwana?
Ba na buƙatar gaisuwarka. Dama kai ne kake min salama, mai kuma ya kaka gidana?
Dama na zo ne akan magana Aisha Labiba.
To me alaƙa ta da ita?
Lokacin da muka rabu, ta ce mun nan ta yo.
Kai, ka gyara kalamanka. Lokacin ne da ka koro ta. Eh tabbas, lokacin da ka koro ta nan ta zo. To amma labari mara daɗi da zan sanar da kai shine ni ma na kore ta. Kuma bari in gaya maka, daga yau sai yau kar in ƙara ganin ka sa ƙafa katako ka zo wajena. Domin ban ga wani abin da za ka yi min ba. Idan kuma ka ƙi, ina tabbatar maka da cewar ranar duk da ka zo, to zan kwasa a kama ka. Ka fice ka bar min ƙofar gida. Kana son nata za ka zo ka riƙa min koke-koke, ai baka ma fara kuka ba. To bari in gaya ma, in dai akan Aisha Labiba ne, baka ma fara kuka ba.
Mai tausayi ce Aisha Labiba, yar karamci Aisha Labiba, ta san mutunci Aisha Labiba, fatar da raini ita Aisha Labiba. Aisha, Aisha Labiba, Aisha, Aisha Labiba, Aisha, Aisha Labiba.
Yau kuma kai ne kake nema na?
Ka daina mamaki Faruk, kuma ka yi haƙuri da abin da na maka. Domin a yanzu na gane kai kaɗai ne za ka yi ceton rayuwata.
Ta wace hanya kenan?
Neman Aisha Labiba.
Har ka gane gaskiya da wuri haka?
Faruk, duk abin da ya faru ya riga ya faru. Ka daina tuna min baya. Ka fuskanci gaba kawai.
To kai yanzu a ina kake tsammanin ganin ta?
Duk inda nake tsammanin zan ganta na je, ba ta nan.
Da za ka kwantar da hankalinka abokina, ina ganin da zai fi. Domin babu abin da wannan damuwar za ta haifar maka sai wata matsala.
Damuwa dole ce abokina. Tunda har yanzu baka bayyana mu hanya mafi sauƙi wacce za mu gano Aisha Labiba ba.
Kada ka damu. Yanzu za mu je gidan rediyo mu ba da sanarwa, na san in Allah ya yarda za a dace.
Zuciyata ba ta yin sauƙi ba muddin in ban ga Aisha Labiba ba. Me kuma za mu yi a nan?
Na san a yinin yau gaba ɗaya babu abin da ci. Wannan shi ne dalilin da ya sa na ce ka tsaya a nan domin in samo ma wani abu ka sa a ciki.
Ba na iya jin zan iya cin abinci a nan.
Za ka iya. Ai daurewa za ka yi, saboda shi abinci ana ci ne domin korar yunwa, ba wai dan daɗinsa ba. Ya kamata ka ci.
Aisha. Duk tsanani na nan tafa da sauƙi. Ki duba Allah to za ki samu sauƙi. Labiba kar da ki damu, lokaci ne. Wata rana zai zama ya wuce ne. Aisha Labiba, kar ki manta. Rayuwa ba ta tabbas bace ba. Yau da mu ne, gobe wasu ne. Ki riƙe Allah, kar ki duba wani ne. Kusan yi cuta gare ki bar su ne. Hakin ki ba zai sa su gano daidai ba. Shi lokaci ne bai zama dawwami ba. Aisha Labiba, baki zan munafuka ba. Aisha Labiba kuma ba barauniya ba. To kar ki damu, komai yana wucewa. Ki ƙara haƙuri sannan ki ƙara nutsuwa. Da sirrikan ki zan so ki yo rufewa. Kina da hali na ƙwarai, akwai biyayya. Da an faɗi ba ta ja tana a hanya. Shin me yasa haka ne wai suke ƙiyayya? Ki haƙuri Aisha Labiba. Hankali Aisha Labiba. Mai tausayi ce Aisha Labiba. Yar karamci Aisha Labiba. Ta san mutunci Aisha Labiba.
Da za ki bani dama, da na zama jinin jikinki, ta yadda zan dinga yawo a duk jijiyoyin jikinki kuma na mutu a zuciyarki.
Ina so ka sadaukar min da Aisha Labiba domin cikawa mahaifiyar mu alƙawarin da ka ɗaukan mata.
Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba.
Dan Allah, ka yi haƙuri, kar ka keta wa mutuncin aure na.
Ki haƙuri da rayuwa Aisha. Ki haƙuri da ƙaddara.
Fiye da yadda yake ganin alamu a kan fuska.
Abubuwa guda uku bai isa imanta da su a cikin rayuwarsa. Uwa ba a canza ta a rayuwa, uba ba a canza shi a rayuwa, ɗan uwa ba a canza shi a rayuwa.
Wai me yasa ba za ka ɗauki ƙaddarar rashina ba?
Wannan auren, auren je kana yi. Ma'ana miji a suna, kai kuma miji a aikace.
Aisha Labiba.
Ka mu mayu ne.
Ba mu da dangantaka da mata ta kusa ko ta nesa.
La ilaha illallah.
Mutuwa ta zama wajibi a gare ka ko saboda baka da kokoman da zai fanshi ranka.
Matukar kana son zaman lafiya tsakaninka da ni, kawai ka saki matarka Lauran aura.
Wannan yasa mutane ba su da tunani ne. Ok, idan na taimake ka ni kuma in koma bakin titi ina a taimaka ma annabi wai.
To ai ko me muke jira mu cin musu a hanya, don wallahi jinin ta ni ba zai tsaya a banza ba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muke gabatar muku da gawurtaccen fim ɗin Aisha Labiba.
Ka koyi gina rami da kanka. Ba sai wani ya gina maka ba.
Wacce ba ta so na ɗin, ita nake so. Ke kuma da kike so na, ba na so.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar magen kake magana zaka aura?
Wanda ke gani ita ce ni, sannan kuma ta fi min kowa a ciki har da ubanka.
Ai tunda hannawa farin cikin ya lalace, to kowa ma sai nashi ya lalace.
Kamfanin Harara Production ke gabatar muku da wannan shiri na Aisha Labiba. Labari gami da tsarawa, Sada Musa Yarima, ɗaukar nauyin shirin, Sadan Ɗan Sani, shiryawa daga zaɓaɓurin marubuci, wato Abba Harara, ba da umarnin shirin daga matashi kuma fasihin darakto Nura Mai Shababu. Ku dinga samun wannan shiri duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku manta, danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Aisha Labiba.
Labiba kun ga zai kawo damuwa.
Am dan Allah dama ina so ne in tambaye ki. Ina zan samu turaruka masu kyau masu ƙanshi? Kin san mai gidana ya kusan dawowa, kuma sanan duk turarukan da muke amfani da shi daga waje ke kawowa.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata. In dai turare ne, ki je Bumsa Precious. Kaman kina ƙasan waje, zan tura miki da adres ɗin yanzu yanzun nan.
Wa alaikum salam. Hajiya, sannu ki da zuwa. Ya gajiya hanya?
Hanya da godiya.
Ga turare, ga mai man shafawa kala kala, duk wanda kike so dai shiga ki zaɓa.
Mai gida. A'a, ya na ganka a nan kuma?
Eh, ai dama nan ne wurin da nake zuwa sai yayi.
A'a, kai da kake zuwa ƙasan waje ka siyo min turaruka, me ya kawo ka kuma Bumsa Precious?
Ai in dai kika ji na ce miki ina ƙasan waje, to ina nan shagon.
Gaskiya ne kam, Bumsa Precious babu kam abin da ba su da shi, kama daga turaruka, man shafawa, da sabulai na wanka, da abubuwa daban-daban namu na mata, kai har ma da na mazan duk basu rasa ba.
To yanzu me za a haɗa miki da shi?
Ai shagon ne masha Allah.
Za ku iya samun mu adireshin mu number FO14 Sarkin Kasuwa Line, IBB Market, after Police Station, Suleja, Niger State, ko kuma ku same mu a namban mu kamar haka. Mun gode. Bumsa Precious.
Jabba Film Productions presents to you.
Ina ji a jikina kamar akwai abin da yake shirin faruwa da mu. Zuciyata sai bugawa take.
Ni kuma ji nake a jikina kamar lokacin cikan burinmu ne yayi.
Ba ki da burin da ya wuce ki mallaki mijinki, sannan kuma ki kori kishi yaki daga gidanki. Kina son ki samu duniya. Ki sani duk mai son duniya sai ya manta da lahira.
Suwaye ku kuma daga ina kuke?
To ai na ga kamar kayan mu ba kamar irin wanda muka zo da su ba ne.
Kar ku damu da wannan, don yayi shigen abin da ya faru da ni shekara 7 da suka wuce.
Directed by Muhammad Nura Mishababu.
Aisha Labiba, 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 Aisha Labiba. Oh, saki duka ranki, saki zuciyarki, Aisha Labiba. Rabbana yana kallo za ya gyara, Aisha Labiba. Wanda duk ya kama Allah a Da zai ci riba. Wasu so suke su zamo tamkar ke Aisha Labiba. Ki gode Rabbi a kowane hali, akwai da ko kuwa babu dalili. Yana sane da ɓoye koko na fili, shi zai kula da ke a kowane hali. Aisha Labiba, Aisha Labiba, Aisha Labiba. Oh, Aisha Labiba, ki daure, dukan jarabta ki jure, hawayen ki ki share, Rabbi shi zai hore. Sa'in rashi da samu, Rabbi yana ganin mu, shi za ya taimake mu in wasu sun hane mu.